Samun ‘ya'ya sai Allah ya ba su ‘ya'yan, a ‘ya'yan ma sai kaga Allah ya musu wato garwaya a cikin waɗannan yara, ya ba su maza ya ba su mata, wani ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa musu ‘yan biyu maza da mata ko mazaje ko mata zallarsu. Wannan baiwa ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ka duba daga cikin malamai, malaman duniya, akwai wani saboda iliminsa duniya ta yarda cewa shi malami ne, amma har ya bar duniya bayi da ɗa. Kenan ba ilimi ne yake samar da ɗa ba, kyauta ne, baiwa ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inasan wa yahabu liman yasha dhukur aw yuzawwijukum dhukuranan wa inasa wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mulkin sammai da kasa na Allah ne, yakhluqu ma yasha, Allah shi yake halittar abin da yake so. Yahabu liman yasha'u inasan, idan Allah ya ga dama sai ya yi wa wani baiwar ‘ya'ya mata, wa yahabu liman yasha'u dhukur, in Allah ya ga dama kuwa sai ya yi wa wani baiwan ‘ya'ya maza zalla kawai. Aw yuzawwijuhum zukuranan wa inasa, in Allah ya ga dama sai ya garwaya wa wani maza da mata, wa yaj'alu man yasha'u aqima, wanda Allah ya ga dama kuwa sai ya bar shi fakarare, babu ɗa babu wato ‘ya'yan, sai Allah ya hana shi babu ɗa namiji babu ‘ya ta mace. Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana darasin haka akan annabawansa. Mu duba, Allah ya bawa ya habu liman yasha'u inasan, Allah in ya ga dama zai bawa wani daga mutane ya bashi ‘ya'ya mata zalla kawai, bai bashi ‘ya'ya maza ba. Baka ‘ya'ya mata ba kasawa ba ne kuma ba iyawarka ba ne. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya ga dama ya yi haka ya baka waɗannan ‘ya'ya matan. Annabi Lut alaihi salam ‘ya'yansa duka mata ne, haka Ƙur'ani ya ba mu labari. Ha'ula'i banati hunna atharu lakum, ya ce ga ‘ya'ya na mata su suka fi soyuwa gare ku, kar ku dinga kusantar maza da maza. Annabi Ibrahim alaihi salam a tarihi Ƙur'ani ya ba mu labari ‘ya'yansa maza ne. Akwai annabi Ismail ɗansa na fari, akwai Annabi Ishaq alaihi salam. Kaga Qur'ani ya ba mu labarin ‘ya'ya maza gare shi. Annabinmu Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam da kakanmu annabi Adam alaihi salam, Qur'ani ya ba mu labarin cewa Allah ya musu garwaye, ya ba su maza da mata. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama yana da ‘ya'ya maza kamar Alƙasim, Al-Tahir, Abdallah, Ibrahim. Sanar Allah ya bashi ‘ya'ya mata ga Fatima, Ummu Kulsum, ga Rukayya. Kaga waɗannan ‘ya'ya ne maza da ‘ya'ya mata. Ya habu liman ya sha'u inasan wa ya habu liman ya sha'u dhukur. Allah yana ba wa wanda ya ga dama mata zalla, in ya ga dama ya ba wa wani maza zalla. Ya ba wa annabi Lut alaihi salam mata, da annabi Shu'aib ya ba shi mata, ya kuma ba wa Annabi Ibrahim alaihi salam ‘ya'ya maza zalla, ya ba wa annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallama da annabi Adam alaihi salam ‘ya'ya maza da ‘ya'ya mata. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, wanda Allah ya ga dama sai Allah ya bar shi fakarare bai haihu ba. Yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya jarabi annabi Zakariya alaihi salam. Annabi Zakariya sai da ya kai shekara 85 bai haihu ba. Sai da ya kai shekara 85 bai haihu ba. A wannan lokaci ya roki Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ce rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Ya Allah, kar ka bar ni fardan in mutu ɗaya ɗaya na ya Allah, wa anta khairul warithin. Allah kai ne mafificin masu gadarwa, kai ne mai ba da wanda zai gaji mutum. Ya Allah, ka azurta ni da wanda zai ci gado na.
Annabi Zakariya alaihi salam ya roki Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya karɓi addu'ansa. Yace ya Zakariya, inna nubashshiruka bi ghulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiyya. Ya kai annabi Zakariya, in muna maka albishiri da zaka haifi ɗa namiji mai suna Yahaya, wadda a tarihin duniya ba a taɓa yin wani mai suna Yahaya kafin shi ba. To amma ku duba da yake annabi Zakariya alaihi salam ya san Allah shine mai bayarwa, ya san Allah shine mai hanawa. A wannan lokacin da ya roki Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya bashi da. Mahaifiyar Nana Maryam alaihi salam ta roki Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya bata ɗa, Allah ya bata Nana Maryama alaihi salam, wadda ta haiho annabin Allah shine annabi Isa alaihi salam. Da annabi Isa da annabi Maryam ‘ya'yan wato kawu ne da ɗansa. A banda haka, idan muka duba a cikin wannan mukaddimar har yanzu, za mu fahimci cewa a sai haihuwa baiwa ne daga Allah, wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi haihuwa, to Allah ya masa baiwa, Allah ya masa ni'ima, ni'imar da kuma kuɗi a kasuwa ba ta iya samarwa, ni'imar da mulki ko karfinta baya samarwa, ni'imar da ilimi ko yawarta baya samarwa, ni'imar da biyayya baya samar da shi, sai dai baiwa daga Allah subhanahu wa ta'ala. A ƙarƙashin wannan mukaddima ɗin, duk da ni'ima da Allah ya yi wa wasu daga cikin iyaye, wani yana ganin cewa ɗa liability ne, wani yana ganin haihuwa liability ne a kansa, ɗawainiya ne, wani takallufi ne da wato ya ɗaura wa kansa. Saboda haka sai yake wasu dabarbaru. Kaga mutum ya je asibiti, ya je ya yi planning, ko ya je a juye mahaifar matar, ko a je a zabtare wannan mahaifar, ya ce bayi son haihuwa. Wannan ya kama da abin da Allah ya zargi kafiran Larabawa a kai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce su Larabawa sun kasance kafin zuwar musulunci suna zaɓe cikin baiwa da Allah yake ba su. Idan Allah ya ba su ɗa namiji, to sai kaga suna murna. Idan ya mace ce aka ba su, sai kaga wannan lokacin fuskansu sai ya turnuke. Wa idza bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim yatawara min al qawmi min su'i ma bushira bi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab. Allah ta'ala ya ce idan aka yi wa ɗayansu albishiri da ya haifi ya mace, sai kaga fuskansa zalla wajhuhu muswad, sai kaga fuskansa ya turnuke, yayi baki, ya ɓata rai saboda wannan labarin da aka bashi. Yana ganin ya mace idan aka haife ta, ai ita ba za ta zauna a gida ta kula da gida ba. Ita idan ka haife ta, daga ranar da ka haife ta ɗawainiya za ka ringa yi mata, sai ta kai munzilin da ya kamata ta amfane ka, sai wani ya kwankwasa ƙofa ya ce, "Baba, ina son wannan, a bani ita," kuma dole ka ba da ta. To a wannan lokacin kuwa za ka yi ɗawainiya wajen fitanta. Sai Laraba suna ganin cewa kuma su a lokacin da yake akwai yaki, idan har an aka zo yaki, wannan yar idan aka kama ta aka tafi da ita ta zama baiwa, kuyanga ga waɗanda suke makiyansu, wannan yana bakanta musu rai. Don haka sai suka dinga kashe yara mata idan suka zo haihuwa. Idan suka zo haihuwa sai su kashe yaran. Allah ya ce wa idhal mawqudatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Ya da aka haifa aka kashe ta, ita ma za a tambaye ta, ita da aka kashe ta, bi ayyi dhanbin, wani laifin ne kika yi, qutilat, wanda ya kai ga har aka kashe ki. Ba fa wanda ya kisar ba, wanda aka kashe za a tambaya.
Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya nuna mana cewa duk wadda Allah ya baka daga cikin ‘'ya'ya, ɗa namiji ko ‘ya mace, ka gode wa Allah tabaraka wa ta'ala. Ka ji daɗin ni'imar da Allah ta'ala ya maka. Wani yana neman ɗan ko da mata maza ne ya samu, wallahi Allah bai bashi ba. Shi yasa aka haifi Fir'auna, mahaifinsa ya yi ta neman haihuwa ya rasa, daga ƙarshe ce Allah ya bashi ɗa kowane iri ne. To jama'a, a duniya a ina ne inda sunan Fir'auna bai shiga ba? Amma ta da alkhairi ake ambatonsa da sharri. Abu na uku, kar ka ɗauki cewa haihuwa zai hana ka tara wani arziki daga cikin arziki da Allah ya kaddara maka. Arziki kowa da arzikinsa yake zuwa. In arzikinka ya kare, dole ne ka bar duniya ka tafi, don Allah ya riga da ya karar ma da arzikinka. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Mu muke musu kasafin arzikinsu, kasafin kayan rayuwarsu a wannan duniya ne. Yau za ka iya ganin mutum ne talaka yana da yara 24, dozin biyu a gidansa. Kai kuwa kana da yara kwara biyu kamar fitilan mota, amma wallahi sai ka ga ya fi ka walwala, kuma ba tare da yana da dukiyar da kake da shi ba. Sai ka ga yana walwala kuma baya ma jin cewa wannan yaran nauyi ne a kansa. Sai ya saya musu abin da kai baka saya, baka wannan ba, baka mallake shi ba. Wani mutum ya fita shago irin lokacin sayayya haka zai je.